Masha Allah, masu sauraro, barkamu da zagayowa cikin wannan ɓangare, kuma sannunmu da jimirin sauraren wannan shiri na Duniya Labari, labarin Hajjaji mai kitso. Kuma dai mun ji yadda Hajjaji fa an riga an tafi wato umra, domin dai ga su tsundum a garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Madina. Kuma mun ji yadda kusan ta ce wannan ita baiwar Allah Dim kusan fa kwana ta yi ba ta yi bacci ba a nan ɗin ma, domin ta hotel ɗin da aka ajiye su akwai window wanda ta nan tana kallon masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan baiwar Allah ta ce haka suka ci gaba da shauƙi har lokacin shan ruwa yayi, suka je suka sha ruwa wato a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun tsaya a gurin da ta ce a wannan lokacin ita ma shauƙi da ya ɗibe ta sai ta yin salfi, sai ta rera ƙasidar da ta yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a nan ne muka tsaya a shirin da ya gabata, wato kashi na 11. Yanzu za mu ɗora a kashi na 12. Sai ku kasance tare da ni, Mu'az Musa Ibrahim. Barkanki da shigowa cikin wannan shiri a kashi na 12.
Yawa, barka dai.
To, mun ji kin ce an je an sha ruwa, kuma daga bisani ma kin ta yin salfi har ma da waƙe da kika yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muka tsaya a shirin da ya gabata, wato kashi na 11 kenan. Yanzu sai mu ɗora, me ya faru bayan nan?
Bayan nan Siham tana wance sakir jawala, ina la sakir mama.
Me kenan sakir jawala?
Ni kwa ina kawai kwarar yaban manzon Allah kawai nake, ina zagaye masallacin nan ina ta zuba masa yaban, ina ta wannan, sai da na gama shauƙin yabona ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma na kashe wayar tawa. To bayan na kashe, aka yi sallar magariba da mu da jam'i a masallacin fiyayyen halitta, muka yi magariba muka bi liman. Bayan mun kammala sallar isha'i mun ma huta. Saboda haka Muka koma hotel ɗinmu.
kuka koma hotel.
Bayan mun koma, ni fa a duniyan nan ji ne gaba ɗaya kamar sake halitta, sabuwar halitta aka yi ma. Saboda Allah ya game mun komai, ya burin da nake da shi ziyara ƙasar Annabi Muhammadu, ziyarar manzon Allah, gashi Allah ya cika samun. Sai na dinga tunanin ma to ashe roƙon da na daɗe ina yi a wannan waƙa tawa, tunda wannan waƙar lokacin da na yi ta sai ta zame mani wallahi duk ƙarshen Ramadan al-Karim wannan ittikafi in na shige ta, to wallahi sai na yi wannan waƙar ina kuka ina gaya wa Allah. Ina kuka. Akwai sanda ɗan uwana ma yake ta wai magiya nake wa Allah. Nace to in ban wa Allah magiya ba, wa zan yi wa? Saboda shi ne zai bani.
Amma kwana nawa kuka yi a wannan garin?
A wannan garin kwanan mu Kwanan mu biyu a Madinatul Munawwara.
wato a Madina kenan. To.
Sannan ta ce to mu haɗa kayan mu za mu tattara mu tafi Makka. To muna tafiya, ta ce duk wani uzuri da za mu yi shi saboda tafiya ce ba'idan. Muka tsaya muka kammala duk wani uzuri, mai shiga ban ɗaki ya shiga, muka hau mota muka tafi. Muna tafiya tafiya.
Da motarsa aka tafi?
Da motar shi dama aka tafi. Daga gidan nashi ka gani da muka taho fa nan ɗin na gaya maka ƙarfe 3 muka hau, 7 na safe muka dira. Muka kama hotel. Da muka kama hotel ɗin nan, a cikin hotel ɗin muke har sai da magariba ta muka zo muka sha ruwa a masallacin Annabi.
To daga nan ma kuma a nan kuma za ku kama hanya, kila Maka kuka taho kenan.
Mun nufi Maka kenan. Dama ta faɗa ta ce Maka za mu tafi. To muna zuwa muka tafi wani guri wai ana ce mishi miƙati.
To.
Da muka je miƙati ɗin nan aka tsaya aka sasse kaya da wani takalmi ɗan Madina da ake ce mishi ɗan Madina, wannan farin mai igiya blue. Aka sai wannan takalmi kuma aka sai sababbin kaya. Su mazan mijinta isai wannan abin da ake sakawa a yi yafe ɗin nan na maza.
Harami.
Eh, dan ma shi ma aka sai mishi. Mu kuma ta sai min sabuwar doguwar riga, ta sai wa Dim, ita ma ta sai wa kanta.
Muka tafi miƙatin Nabi sallallahu alaihi wasallama, ta ce a nan ake ɗaura niyya. Muka yi alwala, muka ɗaura niyya, ta ce mu shiga, muka shiga wani masallaci kamar mun yi sallah. Kamar an yi sallah raka'a biyu ko baya ba dai na manta.
To.
To saboda haka bayan nan muka ɗau hanya kuma muka hau mota. Tafiya ce ake yin ta ba'idan.
Mai nisa.
Eh, saboda haka muna tafiya ba abin da kake gani sai duwatsu. Duwatsu, duwatsu, duwatsu. Muna tun ana ganin gidaje aka zo aka daina ganin gidaje sai duwatsu ake gani. Muna ta tafiya, muna tafiya, sai muka taho wata mararraba. To wannan mararrabar da muka taho, kamar za a ce ni dai a tunanina irin kamar a ce boda ce. Tunda dai kaga 'yan ƙasa ƙasa ga motar su duk sun zo sun cake a wajen.
Sun yi fakin.
Ga jami'an tsaro sun sa kowa ya cake da motarsa. To saboda haka muna isowa wannan guri sai shi Hamid ubangidana, eh, sai na ga ya buɗe gilas ɗin mota, ya miƙa takardu, tunda ana tsayar da kai a ga passport ɗinka, a ga dai a san dai cewa Yawwa, doka ce.
Shi mai gidan. Su ma kansu suna yi.
Ya nuna komi da zai nuna. Bayan ya gama nunawa sai wannan police ice shi ma yi fakin ɗin motarsa a nan.
To.
To a nan fa da ya dinga zazzaga bala'i.
Shi mai gidan.
Eh, ni duk tafiyar da muke da ni da ita da shi, wallahi biyayyar da ike wa 'yan sanda ba za ka ce soja ba ne. Abin ya burge ni ƙasar Saudiya, yanda soja ike wa ɗan sanda biyayya. Ba zai taɓa nuna shi soja ba ne ba, in ya tsayar da shi a hanya zai tsaya, duk abin da ice ya ɗauko zai ɗauko ibar. To a nan ne fa saboda an raina mishi hankali sai ya fusata i faɗa. Ice duk wani abu na doka na ɗauko na nuna, kuma in tsaya in yi mai a nan, ya gaggaya mai bakan magana kuma ija motarsa muka tafi, aka bar sauran duk sun cake a wajen.
To.
Kuma ba a yi mai ko tari bai masa ba wannan ɗan sanda.
Haka ya rabu da shi.
Police, eh. Muna tafiya tafiya muke tafiya muke maka akwai sanyi.
A lokacin kun je lokacin sanyi?
A'a, kawai in kana tafiya maka wani irin sanyi daga inda lahi zaka ji shi mai daɗi kamar AC kuma ba AC ba, amma muna dosan Madina wani irin tururin zafi.
A lokacin da kuka je Madina kenan.
Ƙwarai kuwa. Maka ce mai zafin.
Oh, to Madina ne a mai sanyi.
Madina ne mai sanyi, amma maka zafinta yayi over.
To.
Saboda haka muna zuwa nan ma aka kama hotel. Da aka kama hotel a nan muka sauka a wannan hotel ɗin da muka kama. Bayan mun aje kayanmu sannan muka shiga garin Makka.
To.
Muna shiga ina ga kamar bamu kwana a hotel ɗin ba, a ranar da muka je ne muka yi safa muka kewaye Ka'aba da wafi. Bayan mun kewaya akwai lokacin da na ɓata.
Garin yaya ke da kuka je tare?
Eh, to ai Umar azumin da ka san ba zan ce daidai take da hajji ba, amma jama'a zaka ga dankam. Zaka ganta kamar me zan ce maka, jama'a ce ba kamar sauran umara da zaka je ka ga mutane shara-shara ba. To kaga dole mu ɓace, kuma duk a baya maka sa. Kaga in ɗan Najeriya je shigar su daban take, zaka gane ɗan uwanka. To ni kuma shigar Larabawan ne. Da a ƙarƙashin su nake, ni kuma da a baya na saka. To saboda haka kuma duk irin su ɗaya mata sun sa liƙab, ba za ka gane wa ka sani ba.
To.
To saboda haka a cikin nan ma na ɓata. An je ban ɗaki. To da muka je ban ɗaki za mu je a yi alwala sai na ɓata. Da na ɓata ina ta kuka, kuka nake.
Kuka kuma da girman ki?
Eh, kafin fa mu fara aikin wannan ɗin.
Kafin ku fara aikin haji, aikin umara ɗin.
Eh, sai ina ta kuka. To ni ban taɓa zuwa gurin ba. Wa zan dosa?
To dama.
Saboda Allah.
To ke ba za ki daure ba?
To idan yanzu suka tafi suka bar ni ina zan nufa? Ba password ba kamo ni za a yi ba.
Tunanin da kika fara yi kenan.
Tunanin da na yi kenan. To ashe
Komai nake kuma yana hannunsu?
Eh, ashe balarabiyar nan tana gani na ta yi min shiru, duk jarrabawa ce. Dalilin da yasa ba a zuwa da mai aiki, suna zuwa su kuma suka samu wani hanyar sai a fece.
Sai a gudu?
Sai a gudu an samu dama.
To.
To ni kuma ta gani tana kallo na alƙab ina ta kuka, in duba nan in duba nan ban ganta ba.
Ke ma niƙab ɗin kika sa?
Ni ban saka ba.
Eh, amma da kin sa doguwar riga kin irin shigar da suke.
Yawwa, tana gani na Ta saka.
ita amma ta sa niƙab.
Kawai na ji tarab an riƙe hannuna. Tana riƙewa. Ta ce ni ce wance. Ta riƙe ta ce riƙe wannan ɗina. Riƙe a bayarta. Haka na riƙe a bayarta muka yi ɗawafi. Saboda cikowan mutane. Bayan mun kammala da ɗawafi ɗin, sannan kuma muka yi safa da marwa. To a safa da marwa dai tunda ba kamar inda Ka'aba ike bane, ka gane, bata riƙe ni ba. Daban-daban Tana ita ma Safa da Marwa ta nima ina nawa. Haka muka tafi, ma'ana ba ta riƙe ni ba, muna yi. To bayan mun kammala, akwai gurin da aka zo kusurwar na ta ce wance yi addu'a. Za ta gaya min yi addu'a, sai in yi addu'a. Muna safa muna gun ɗawafi kenan. Ana zuwa wannan gurin za ta ce in yi kabbara. Duk dai tana nuna min. Na ji daɗin yadda suka nuna min soyayya da kulawa sosai wallahi tallahi.
Haka. Talin alin.
Alhamdulillah.
To ina wannan dim ya shauƙin ya ci gaba da iske ta?
Eh, dim ai ba mu gama, bayan mun gama Safa da Marwa sai aka ce za a aske gashi.
To.
To da aka zo nan ma wani abu da wannan baiwar Allah ce min na ji daɗi. Kaga ga Larabawa ƴan uwanta suke ta ba su aran almakashi. Ta ce sai iyalai na sun gama zan bayar.
Ta faɗa.
Eh. Saboda haka ta aske nata. Ta gutsire nata, na ɗin ma ta gutsire, sai ta ce in gutsire da kanta, ta kama gashin kan nawa ta riƙe. Ta ce na ga daidai inda zan gutsire, ta nuna min na gutsire, sannan ta baiwa wannan Larabawan aran wannan ɗin. Kaga ni ma dai a cikin family ta ce sai iyalanta sun gama. Sun ɗauke ni ni family ce kawai. Babu wani wulaƙanci da ƙasƙanci
da yake faruwa tsakaninku.
Eh, saboda sanadiyar yadda ni ma na riƙe 'ya'yansu. Bahaushe yana cewa mai ɗawawa.
Haka.
Yadda ka ɗauki ɗan mutum da soyayya, shi ma hakan nan zai ɗauke ka. To saboda haka muka kammala, muka je aka siyo Zamzam, aka wannan da wuri muka fece daga Maka, saboda Maka zafinta ya shahara.
Da wuri kuka tafi.
Kaga can hotel ɗin kwanan mu bi, amma a nan ɗin kwanan mu ɗaya. Ta ce mu tafi gida.
To.
Sai muka tafi gida.
Daga nan daga Maka kuka wuce kuka tafi gida?
Hotel ɗinmu muka kwana ɗaya a cikin hotel ɗinmu. Kwana ɗayan nan da muka yi da sassafe sai muka haɗa kayanmu, tunda mota ce dama. Muka tafi gida. To a zirga-zirgan da muke yi mun hau Taxi.
Me kenan? To.
Da na riƙe ta.
Ba akwai inda kenan kuka ajiye motar ku, kuka hau motar wato zirga-zirga.
Eh. To da muka hau, shi wannan direban ɗan Najeriya ne.
Shi mai direban taxi ɗin?
Eh, sai ita yaran tagwayen nan sai suka kalli fuskarsa, suka kalli fuskana. Sai suke ta wance hadar rijal uku ce anti. Na ce na'am.
Me kenan?
Wo wannan namijin ɗan uwanki ne? Sun ga launin mu iri ɗaya ne. Sai na ce mata eh, ɗan uwana ne. Sai Laraban suka jo suka kalle ni suka ce ɗan uwanki ne? Sai na ce a ma'ana ɗan uwana ne musulmi, amma ni ban taɓa ganin shi ba sai a nan. Suka ce a sun zaci ɗan uwana ne. Ce a ban taɓa ganin shi ba. To bayan mun tafi muka ɗau niyya ta komawa gida, muka hau motar Hamid ya tuƙa mu. Muna tafiya muka zo gida, mun je mun siyo Zamzam a irin wannan jarka-jarkan nasu da ake siyarwa.
Haka.
Aka je aka kwankwankwasa wa maƙotansa aka basu, da kuma na gidan iyayensa da na gidan Jidda. Muka je muka fara kaima iyayensa. Sannan kuma muka je muka koma gidan Jidda.
Daga nan ɗin?
Eh. Bayan mun
Nan ɗin ya fi kusa da gidan Jidda ɗin ko ya fi kusa da can wajen su garin su kenan?
Dai babu kusa, tafiya sai kaga kusan ɗaya ce.
Eh, duk akwai nisa.
Ita Jidda tana Dammam. Mu kuma muna Kasim, su kuma wannan ban san sunan garin da suke ba.
To.
To saboda haka aka kakkai musu. Yarinyar nan dim a haka abu iki ita tafiya, ita tafiya har wata Ramadana.
To, ta zagayo.
Ta zagayo. Ba ta sallah.
Ita wa ita dim?
Yarinyar eh ba ta sallah. Saboda iyayen ba su damu su ma da sallah.
Ba su dora ta akan sallar ba.
Kai ma da kake aiki sai ka ai maka masifa wai kayi tsawon lokaci kana sallah.
To.
Suka ce ka'ida sun baka minti 5.
Sallar ma.
Eh, ita ce minti 5 ɗin ma ni na roƙa, ce suka yi minti 3 shine ka'idar sallah. Sai na ce to naji, tunda muna ta samun rigima da su, na ce minti 5 zan yi sallah. Ne sallah sai in ci gaba da yi musu ayyukansu.
To in aka yi sallan ba a tsayawa a ɗan yi addu'o'i ne?
Ai ba za ka yi addu'a ba, shi sa aka ce a minti 3 ya isa a yi addu'a. Su ma ba addu'a suke yi ba ai.
To.
To saboda haka dim ba ta yin sallah. Na ga cewa to lokaci yana ta tafiya, na biza ta tana ɗauko hanyar expire, dole zan koma ƙasa ta, ban gama aiki na ba akan wannan yarinya.
To.
Saboda haka yarinya ba ta yin sallah, sai na kirawo dim. Da na kira ta sai na ce dim, sai na mata wata dabara. Sai na ce yarinya ta fa za ta yi kamar ki, amma fa tana yin sallah. Kuma sannan tana yin azumi. Amma dim, ke ba kya sallah ba kya azumi. Dim kin ji kunya.
Kike gaya mata?
Eh, saboda ita tana so a rayuwa ka fusata ta. Amma dan ka gaya mata salon alon ne ba ko a jikinta. Na ce wallahi kin ji kunya, ko in ce gaskiya Kukan a Saudiya kun ji kunya. Tunda mu a can kin ga kamar ki tana azumi. Tana sallah ma ke ba ki.
Amma a lokacin za ta kai shekara nawa ita Dim?
A lokacin kaga ta kai kimanin shekara 10 sha. A za ta yi 10.
10 daidai.
Za ta shekara 10 a Girma ne irin nasu.
Sai dai girma irin na mutanen Saudiya ta girma sosai.
Eh, za ta.
Amma to sai na ji ma ba wata babba bace, na ɗauka ma ta girma sosai.
A'a, bata girma ba. To ai shine dalilin da yasa kaga cewar duk inda muka je ana cewa Siham iyalaki masha Allah.
Haka.
Saboda ƙananu ne, amma kuma abin da suka ɗauka yayi bamban da na 'yan Saudiyan, tunda akwai 'ya'yan 'yan uwanta. Wallahi ga su nan ka gani sun zama sun kai munzalin ma da za su wani, amma ba su riƙe addini ba. Sai ka ga ɗan Balarabe gashi nan saurayi zangarere da azumi, wallahi azimu baya wannan.
Baya azumi.
Baya azumi.
To.
Baya azumi. Ba abin da ya dame su. Domin kaga a wannan
Wato wasu daga cikinsu dai ba su damu da yin azumi ba.
Ba su damu da yin azumi ba.
Haka.
To saboda haka sai nake nuna ma Dim gaskiya, Dim kin ji kunya, irin na fasata ina nuna wannan da fushi na haka. Sai na har zuƙa Dim, sai abin ya ƙona mata rai. Sai ta je sai ta ce da babarta, ai ga abin da nace, ga abin da nace, ita yaranta suna yin sallah amma kaza da kaza, ni ba na yin sallah, suna yin azumi ba na mun ji kunya. Ta ce ma mu Saudiya ma kanmu mun ji kunya.
Take ba babata labari.
Sai ta ce to shikenan ki ƙyale ta. Ni ba zan ƙyale ta ba, ni sai an koya min sallah.
Ta ce?
Eh. Sai uwar sai ta saka mata wani application ne ko me a wayarta. Yadda zaka ga ana koya alwala, da yadda ake koya karatun sallah, da yadda ake koya me ta saka ma Dim. Dim tana ji. Nan da nan sai Dim ta fara sallah.
Ta ma ta fara.
Sai Dim ta fara sallah. Duk ta koya daga wayan nan. Ai kuwa tana riskar Ramadana, tunda lokacin na gaya maka Ramadana Yawwa eh, sai Dim sai ta riski wannan azumin na Ramadana, sai ta ce za ta yi.
ta sake zagayowa.
Har sai da kaina ni da na sa ta yi abin nan, abin ya zo idame ni. Yarinya ta ki aje azumi.
Ita ba magana wasa.
Ce wallahi ba za ta aje ba, sallah akan kari, azumi. Da kanta uwar ta kira ni ta ce Dim ba ta kai munzalin da za ta yi azumi gaba ɗaya ba, kuma ke ce kika tunzura ta ta yi. Ki ba ta baki ki sa ta ta aje azumin nan. Wallahi ta ce ba za ta aje ba.
To.
Yarinyar nan tare muka dinga ɗaukan azumi da ita har muka kammala.
Sai da ta 30.
Sai da ta yi sallah.
Ko 29.
Eh, sallah ba ta wuce Dim. Dim gaba ɗaya sai ta canza. A madadin wacce take wulaƙanta mai aiki, take taka mai aiki, wallahi yarinyar nan alhamdulillahi sai ga yarinya ta zo muka zauna lafiya da ita. Saboda duk abin da za ta gashi nan kuma karatu da muke wani abin ina gaya mata ma'anar shi, ta karanta Qur'ani da na ce ta gaya min me ike nufi ba ta sani ba.
Haka.
Amma da ƙarshe ina nuna mata kaza da kaza, ai Allah yana nufin kaza, ai kaza da kaza, sai wannan abin yarinya nan take amfani da shi. Yarinya ta zama zakakura.
Haka.
Ta zama a makarantar yarinyar nan ta zama ta samu ɗaukakar da mahaifiyarta sai da ta alfahari, sai da abin ya burge ta.
Haka. To amma wataƙila mai sauraro, kin san mu akwai zakule-zakule. Wani lokacin za a wuce abu sai muga kuma ya kamata a fito mai sauraro da shi. A baya da kike so ki tunzura Dim a kan rashin sallah ko azumi, kin yi maganar cewar a gida ke iyalinki kina da yarinya kamar ta, kuma tana azumi tana yin wato sallah. Dama kafin ki wannan tafiya kin taɓa yin aure ne a nan Najeriya?
Sosai ma kuwa.
Kin taɓa yin aure?
Eh, ina
kuma lokacin ɗin kina da yaran ma?
Sosai ma kuwa, ina da yaran ma sannan na tafi Saudiya ɗin ba.
To an samu rabuwa ne sai kika tafi?
Yawwa, sai na tafi Saudiya.
To wannan kawai dama muke so mu fahimta, ba ma so mu shiga cikin rayuwar wajen. To daga baya bayan Dim ta ko
Kasancewar ba na ce maka da ɗalibai na ba, ai kasancewar rabuwa auren ce ta sa wannan makarantar tawa ta ruguje. Kuma wannan makaranta na gaya maka da ita nake tallafawa rayuwa na da yara na harkar karatunsu.
To kina daina kuma sai aka dan shiga cikin damuwa.
Kuma kaga dole ana kula da karatun yara, saboda haka dole a nemi menene abin. Ina cikin wannan tunanin yaya zan yi da rayuwa ta, Allah ya kawo min tafiya Saudiya, nace alhamdulillah.
To masha Allah. To kin je. To ya aka kare ne duba da Dim dai ta ci gaba da sallah da yin azumi, tunda kin ce kun yi azumi tare da ita gaba ɗaya.
Sosai.
To daga nan kuma me ya faru?
Daga nan haka rayuwar mu ce ta tafiya alhamdulillah cikin fahimta da ƴan uwan da wannan. To sai wata ƙaddara kuma.
Wacce Hausa suke cewa ta riga fata.
Ƙwarai kuwa, sai ta ƙaddaro.
To.
Cewar gashi azumi ya zo. Again dai wannan azumin ne da nake gaya maka, kuma a gidan Jidda za a yi shi.
A'a. Wani azumin a ciki? Azumin da kuka yi azumi tare da Dim koko akwai wata azumin da ta ƙara zagayowa?
Ba mun yi azumi ba muka tafi Saudiya?
Kuka je Umara.
To again wata shekarar ba ta zagayo ba.
Yawwa, shine kika nuna ma Dim bata sallah bata azumi.
To kuma shine hannun Eh, Dim ta kama wannan ƙarshe ma azumin mun yi na farko mun yi na biyu sai gidan Jidda.
To. To duk a gidan Jidda Dim ta wannan azumi kenan?
A gidan Jidda Dim ta dinga yin wannan azumi.
Kun tafi can gidan.
Eh, to sai na ga su wannan masu aiki 'yan Philippines ɗin nan, idan aka ce Ramadan al-Karim ta kama, a madadin mu nan mu dinga sa sitika ta farin ciki, su kuma ta kuka suke sakawa.
Kamar ya?
Suna kuka da shigowar Ramadan ɗin nan.
Ba sa son Ramadan ɗin?
Sai na yi tunanin saboda ko don addinin mu ba ɗaya ba ne.
Su dama duk ba musulmai ba ne?
Eh, Kiristan ne. Sai nake cewa a'a, me isa idan aka ce lokacin ibadan mu ya zo kuke sa sitika ta kuka?
To.
Ai bai kamata ba. Tunda mu addinin mu an ce in ba za ka faɗi alkhairi ba kai shiru, hakan bai muku ba ƙwara ba shirin ya fi alkhairi.
Kike gaya musu?
Suka ce mu ba muna ɗora sitikan nan saboda ba addinin mu ba ne ba. Saboda ke da kanki sai kin gane kuskurenki.
Suka gaya miki?
Kamawar Ramadanan nan sai kin gane wace ce ki.
To. To me yasa?
Kuma a gidan Jidda. Su ma kuma duk tare da su zami a gidan Jidda.
Eh, duk da su ba sa yi.
Eh, to zan gane azumi na a gidan Jidda. Zan gane kuskure na. Shine wannan sitika da suka dora, na ce to.
Su a wajensu abun bakin ciki ne.
Eh.
Saboda watakila ba muwalati.
Ina ba muwalati. Ai kwara ma a ce ba muwalatin da bala'in da ike cikin wannan al'amarin.
To amma abin da mai sauraro wani irin bala'i, saboda ai an yi azumi misali an yi sahur da an sha ruwa an sha ruwa, to menene bala'i a ciki?
Bala'in da yake ciki na farko, dukan mu muka haɗu da wayannan kiristocin muka yi soye-soye. Balarabe in aka ce da azumi ne girki zai ya kai kala 10, soye-soye ga su nan kala-kala. To amma fa kai da kai ba za ka ci ba.
Kai to ai ke a lokacin bakin zama yar gida ba ma?
To ai bari in gaya maka abin da ya kasance a wannan Ramadan ɗin. An yi soye-soyen saboda kowane family sun zo. Ai wancan karan da nake gaya maka ai ba family ɗin, ni kaɗai ce a ciki nake fantamawa ta.
Haka.
Ko ba haka bane ba? To yanzu kuma kafin ma mu kai ga nan.
Wato dai idan na fuskanta kenan su familin da sallar azumi da babbar sallah duk a wannan gida suke.
Duk a gidan Jidda ake. Kuma akwai abin da na manta shi yana da kyau a ce na faɗe shi, shi ma a wannan gida ne.
To. Menene abin?
Alhamdulillahi. Akwai Indiya da Jidda aka ɗauko ta mata aiki.
To.
'Yan Bangladesh ne amma kuma suna jin yaren Indiyanci, kuma rubutunsu ma duk zaka ga irin na Indiya ne. Duk dai yankin Indiya suke.
To.
To ita wannan 'yar Indiyan shekarar ta 15. Ta yi aure, mijin ya taho Saudiya fenti, sana'a fenti, ita kuma uwar ta ta yi mata biza ta tsaya ta turo ta aiki ba tare da su ba ruwansu da izinin miji, su kawai sun maida wannan abu ne, ka gane?
Sana'a.
Eh, mu ne anan sai da izini, iyaye sun yarda, kamfani ma zai maka aiki ka taho. To lokacin da na zo nan na ga wannan Indiya ta rame. Na ce maka mu ne farkon zuwa.
Haka.
Yawwa.
A wannan zuwan azumi.
Eh, zuwan azumin nan sai na ga Indiyan nan. Da na ga Indiyan nan sai tana cikin yanayin damuwa. Sai take cewa ko abinci ba a bata a cikin gidan nan. Na ce ba ki buɗe firij ki ɗiba ba? Sai ta ce ina firij ɗin? Ai abincin ita a fa saman benanta take kaiwa ta sa a firij ɗinta. Kuma
yanzu a wannan firij ɗin da kike a kicin yanzu wannan firij ɗin ma yanzu ba a samu abincin.
Kulli ake sa shi ma a kulle, ba inda za ta ci abinci. Na ce haka abin ike, na ce kwantar da hankali.
Duk da ko su ba musulmai ba?
Musulma ce ita.
To amma su waɗanda ba musulman ba an san ba su azumin amma ba za a ba su abincin ba?
Ba za a ba su ba. To ina gaya maka abin da na tsallake na wannan Indiya kenan, tunda ai kaga na zo na tarar Jidda tana da mai aiki, ko baka fahimci abin da nake nufi ba. To Indiyan take bani labari, nace ki kwantar da hankalinki, in dai wannan ne matsalar ki ta zo ƙarshe. Yunwa dai ko nace ta zo ƙarshe. Saboda haka dama mun yi fito na fito da ni da Afa. Surukan nan tata. Mun yi fito na fito da na fuskanci ba ta da mutunci. Muka yi fito na fito saboda ita take haɗa Husumiyar da Jidda take dukan ma masu aikin ta kai har muka yi faɗa da ita, muka yi fito na fito da ni da ita.
Husuma.
Tana faɗa ina faɗa. Tana faɗa ina faɗa, ban san da raina ma ya ɓaci ba wallahi har murguɗa mata baki ne. Ita Irin ka fusata ma baka san me aka ka ƙona mutum rai ba, na harare ta na wannan.
Kika murguɗa mata.
Daga nan sai ta shiga taitayin ta. Balarabe yana da tsoro kawai in kai kansa da masifa sai shi kuma sai ka ga yayi ƙasa saboda abin da ba a musun ne. To saboda haka tun da na dira sai a fata daina rufewa da makulli fridge ɗin. Zan ɗauko abinci in ɗumama in ce da wannan Indiya ta ci, in ɗauko mata ya ake da suna laban na almara'i in ce ta sha, komai zan ɗauko mata wallahi.
To amma menene ke a lokacin yasa su waɗancan 'yan Bangladesh suke nuna cewar ke ma sai kin yi da na sani?
Abin da isa suke maganar da na sani, ban taɓa yin azumi a gidan Jidda ba, duk bayanan da na yi maka ai sallah muka yi.
Haka.
To kuma yanzu na zo zan yi azumi a gidanta, su kuma suna yi a gidan nata.
To akwai wani matsala ne?
Babban ma matsala, matsalar ku ita ce, na gaya maka duk soye-soyen nan da za a yi ba za a bada abinci ba. To su a tunaninsu tun da ni musulma ce wala Allah za a ban, na rantse da Allah da Annabi duk soye-soyen nan da aka yi ba a ban ko guda ɗaya daga ciki ba.
To a lokacin kin daina wannan ƙarfa-ƙarfa ɗin ki je ki da kanki?
To ai ka gani ta yaya ga shauran masu aiki na ga su ma sun rungumi haƙuri, dole kai ba za ka fiye zaƙewa akan wani abu ba saboda dole sai ka Alhamdulillah, duk abin da za ka yi a rayuwarka dole dai ka koyi haƙuri ɗin.
Kar ki tunzura su.
Ko ba haka bane ba, da na ga ba ni kaɗai ba ce ba, kawai sai ni ma na ga yanda ake aka tafi a haka. To amma suna wani abu sai ka ga ba za a bar su su ci tufa ko meye ba, sai ka ga kowace, sai ka ga akwai kowace da inkiyarta da take. Wata a cikin kai za ta sa tufa ta ɓoye ta.
Na sata.
Saboda tsabar bala'i na tsohuwar nan ba za ta bari a ci ba. Za ta ɓoye a cikin gashin
Amma ke idan kika sha ruwa da sahur ya kike?
Ni idan na sha ruwa, na yadda da abin da na samu ɗin zan ci. Amma fa akwai fruit. A madadin su su sata su tafi da shi, ni ba zan sata ba, ni a gaban Larabawa zan ci a kicin ɗin. Suna kallo.
To me yasa ku ba a baku duk da ko an san ke musulma ce?
To haka halinta iki. Ai aka ce ka daɗe baka ga mutum baka tambayi yaya halinsa ina halinsa, ko ba haka bane, ɗabi'ar ta ce haka matan nan.
Ita Jidda. Haka.
To a haka muka ta rayuwa. To kuma masifa da nake gaya maka, abin da yasa suke ɗora sitikan nan ta kuka, na rantse maka da tsarkin mulkin Allah. Idan muka fara aiki a gidan nan, ƙarfe 5 rana za a fara aikin buɗe baki. Ƙarfe 5 ranan nan da za a fara yin aiki, wallahi tallahi ba za a koma bacci ba sai gari ya waye.